Alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani a daidai wannan lokacin, muna tare da Alhaji Bashir Isa Mera, Yarima Mera kuma jagaban Augie, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augie. Ranka yadda, kamar yadda ka saba, a yau ma da me ka zo ma al'ummar jihar Kebbi?
Ala kulli halin, kullum muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, matsayin gwamnan jihar Kebbi, domin Allah ya sani jihar Kebbi muna cikin alheri. Kamar da na faɗa a satin da ya gabata, mun yi godiya ga mai alhorma sarkin musulmi bisa ga karamci da mutuntawa da hangen nesansa na ɗauko sarautar gwarzon daular Usmaniya ya ba mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jigon mai martaba sarkin Kebbi Argungu. Wannan ta tabbata, ya gwarzo ya kai gwarzo, domin sati ɗaya kwana 3 da ba da wannan takardar, kwamitin kasida na Alƙur'ani, musabaka na Alƙur'ani na tarayyar Najeriya, kwamitin da ke shirya musabaka na karatun Alƙur'ani na tarayyar Najeriya ya yanke hukuncin zaɓen jihar Kebbi a matsayin jiha ɗaya tilo wadda za a yi musabaka Alƙur'ani na wannan shekara a cikin watan Disamba. Kaga wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Dama mun sha faɗa, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tun farkon rayuwarsa kuma muna kyautar zaton har ƙarshen ta zai ƙara yana wa addinin Allah hidima. Domin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi a gwamna ɗaya tilo da muka sha faɗa ya ƙirƙiro mana da ma'aikata ta addinin musulunci, wanda tun ƙirƙiro jihar Kebbi babu ta. Yadda bi ƙasa ce wadda Abdullahi Gwandu ya rayuwa ya ƙirƙiro wannan ma'aikatar ta fara aiki. Shine gwamna ɗaya tilo wanda ya gina da gyara mana masallatai fiye da 100 a faɗin jihar Kebbi. Shine gwamna ɗaya tilo wanda ya ware kuɗaɗen da ake zaban ma malamai akai-akai. Shine gwamna ɗaya tilo wanda duk abin da ya shahi addinin musulunci ba ya wasa da shi. Ka sani a shekaran jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi zai je wurin buɗe ayyuka Argungu. Allah subhanahu wata'ala ya jarabci mutanen Natsi ne a ƙaramar hukumar mulki ta Argungu da Yola a ƙaramar hukumar mulki ta Augie, za su je wurin aikin noma a Bacita da samun hatsarin mota. Mai girma gwamnan yanke duk abin da yake yi, saboda ya ɗauki duk wanda a jihar Kebbi nashi ne, duk ɗan Kebbi nashi ne. Ya zo da kansa ya je asibitin ya duba su. Bayan ya duba su, ya ba da umarni a kwashe su a kai su Sokoto, a kawo su birnin Kebbi Federal Medical Center. Kuma bisa kulawar gwamnati ana nan ana treating ɗinsu, ana ba su magani har an fara sallama wasu. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi bai yi ƙasa a gwiwa, bai tsaya a nan ba, ya sake ɗaukar naira miliyan 20 kuɗi ƙasa ya ba waɗannan majiyatan domin a dan sai ma majinyata da masu jinya abinci da kuma ƙara kulawa da su. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Wannan ma na ɗaya daga cikin ayyuka na taimakon kai da kai kuma taimakon addinin musulunci. Ka ga mutum cikin mawuyacin hali, ka gaggauta bashi taimakon gaggawa. Allah ya saka ma gwamna da alheri. Bayan wannan, muna godiya ga gwamnatin ƙasar Indonesia bisa ga karamci da ta yi muna a shekaran jiya. Kowa ya gani, ta tura tawaga da ambasado ɗinsu da 'yan ƙasar Indonesia sun zo a jihar Kebbi, ba don komi ba saboda godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga tafiyar da ya ƙasar Indonesia wurin aikin zakka da waƙafi na duniya, wanda shine gwamna ɗaya tilo da ya wakilci Najeriya gaba ɗai wurin aikin addinin Allah. Don haka muna godiya akan wannan. Duk wannan duk kamin mai alhorma sarkin musulmi ya bashi gwarzon daular Usmaniya, da waɗanga abubuwa sun gabata. Malam Abdulrahman, mun faɗa muka ce duk Najeriya babu gwamnan da ya yi aikin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cikin shekara ɗaya da rabi. Muna cikin ta biyu. Kuma ta tabbata, yawa al'umma aiki, ya gyara birnin jiha, ya gyara karkara, ya ba da takin noma, ya ba da ruwan sha, a samu wutar lantarki, kuma duk bai hana shi tsayawa ya fake addinin Allah bai ci gaba da addinin Allah hidima. Zuwa ne ƙasar Indonesia ya jawo mu jihar Kebbi babban alheri. Don yanzu magana gada nake yi da kai, mutanen ƙasar Indonesia ɗin, gwamnatin ƙasar Indonesia ta tura tawaga, tawagar na dan jihar Kebbi tana duba abinda ya shahi kiwon dabbobi tsakanin Najeriya da Ƙasar Indonesia tana dai duba abubuwan da kila za mu zan musanya su su ƙaru, mu mu ƙaru, wanda ya jawo alheri ya shigo jihar Kebbi. Wannan tafiyar da ya yi, ko jiya na ga kwamishina Alaramma tare da tawagar Indonesia sun je veterinary, sun je suna duba lahiyar shanu da sauran dabbobi, wanda ba nan ɗaya za a tsaya ba, za a koma wurin shinkafa, za a koma wurin. Kaga wannan ba ƙaramin alheri ne. Muna godiya ga mai girma gwamna akan wannan. Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya ƙara masa hazaƙa da dagewa zuwa nemo ma jihar Kebbi alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi da dawa ta jiya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi kuma abin da babu wanda ya taɓa yi, Malam Abdulrahman. Domin mai girma gwamnan jihar Kebbi shi a gwamna ɗaya tilo a tarihin Najeriya ko a nan jihar Kebbi wanda ya zo fadar gwamnati aka kira 'ya'yan jama'a, 'ya'yan talakawa, aka ƙaddamar da allurar rigakafi don tantance lahiyar yara jihar Kebbi. Ba a taɓa yi ba, sai dai kaga an yi a gidan sarki, ko an yi a gidan wani uban ƙasa, ko an yi a gidan wani hakim. To wanga gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jigon mai martaba sarkin Kebbi, gwarzon daular Usmaniya, ya ce a'a, ai duk talakawan jihar Kebbi, da uwayen da ɗiyan da mai halin da mara hali da ɗan kasuwa da ɗan siyasa da mai kuɗi da ma'aikacin gwamnati, dunni Allah subhanahu wa ta'ala ya rataya ma nauyinsu. Don haka mai girma gwamnati da faɗi wannan, ya ce a'a, a taso har mai martaba sarkin Kabin Argungun da kowa da 'yan polio a zo fadar gwamnatin jiha a ƙaddamar da allurar polio ta ƙananan yara. To Allah ya saka ma mai girma gwamnati da alheri da wannan abin da yi, abin a yaba ne, abin a faɗa ne. Dama na faɗa ma mai girma gwamna bai bambanta 'ya'yan talakawan jihar Kebbi da 'ya'yansa ba. Dukkan abin da yake yawa 'ya'yan yana yawa 'ya'yan al'umma. Mu shahidi ne, mu mun gani. Kuma wala su matallahin Malam Abdulrahman dan jihar Kebbi na gari, mai son ci gaban jihar Kebbi na gari, bai ƙi a wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima ba. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi tayin gwamna, ya yi tayin gwamna har iyakaran shi. Duk ɗan jihar Kebbi na son haka, domin ga ta nan ta bayyana. Ko da ya zo ba da wata hedikwatar local government mata hedikwatar jihar. Yau gashi nan ba mu da wari a arewacin Najeriya, ba mu da wari a arewacin Najeriya. Cikin shekara ɗaya da rabi ya gyara mana hedikwatar jihar mu, ya sabunta ta, ya zamananta ta, ya maida mana hedikwatar jihar Customer London. Muna godiya akan wannan. Ka duba in ka je roundabout, screen screen TV zaka gani ko kana Gwamnati House, duk abin da ke kana cikin jihar Kebbi kana gani. Ka duba hanyoyin mu yau, ai masu haci har kuka koke suka ce ba dan Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba su jari ba, da ai ba su da aiki, domin babu titin da kake iya bugun rami a cikin birnin Kebbi kai haci ko ina. Dunlop Talelot, Allah ya saka musu da alheri. Ga sakatariya ɗinmu nan, ga noma nan, mutanen mu na karkara suna ta yi kyauta, an ba da taki kyauta, an ba da power tiller kyauta, an ba da solar part, wanga injimi mai amfani da hasken rana, duka kyauta. Wannan bawan Allah, tsakaninmu da shi sai addu'a. Allah subhanahu wataala ya ja kwanansa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya shiga tsakaninsa da maƙiyansa, kuma Allah ya ƙara muna gaba da shi. Kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mai girma gwamnan jihar Kebbi in ya ƙara gwamna a shekara 8 ya zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, domin na san duk ɗan Najeriya na buƙata haka. Domin da ana ba da aron gwamna, da sai an yi gwaggoriyo wurin aron Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ga wasu jihohi. Muna godiya mai girma gwarzon daular Usmaniya, Allah subhanahu wataala ya ja kwananka, Allah ya ƙara baka lahiya da kuzari, kuma Allah ya riko da hannayenka ka ci gaba da wa al'ummar jihar Kebbi ayyukan da kake yi. Gwamna bai bar sarakuna ba, gwamna bai bar talakawa ba, gwamna bai bar 'yan kasuwa ba, gwamna bai bar disabled ba. Babu wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai taimaka, babu inda aikin shi bai kai ba. Muna godiya kuma muna alfahari da abin da Allah ya zaɓa muna, muka zaɓa mu kanmu. Allah ya ƙara yawaita irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a faɗin jihar Kebbi, domin da irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suka riƙe gwamnoni, gwamnoni, gwamnoni da aka yi jihar Kebbi, da yanzu jihar Kebbi ta wuce inda ake. Amma ko yanzu alhamdulillahi, tunda Allah ya ba mu mai hiddan mu kunya, kuma ya hiddan mu, Allah ya saka masa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.